Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Menene makomar jaruman masana'antar Kannywood waɗanda ba a hango su a cikin waɗannan fina-finai masu dogon zango, wanda kuma ake la'akari da cewa tsofaffin jarumai ne a cikin masana'antar ta Kannywood, waɗanda sun ga jiya sun ga yau, musamman ma kuwa jarumai mata? Idan muka ɗauko maganar Jamila Umar Nagudu, za a ga cewa ita ma tsohuwar jaruma ce da ta shahara kuma a cikin masana'antar ta Kannywood, wacce aka daɗe ana gwagwarmaya da ita, yayin da yanzu haka aka shigo da wani irin salo wanda ba irin salon da ake yi a da ba na ɓangaren fina-finan na cikin masana'antar Kannywood ɗin, wanda ake hango cewa tsarin fina-finan gabaki ɗaya ya canja, haka zalika komai ya riga ya canza. Waɗansu suke ganin cewa kamar ci gaba aka samu a cikin masana'antar ta Kannywood, waɗansu kuma suke ganin cewa kamar taɓarɓarewa ne a dangane da 'yan masana'antar Kannywood ɗin, wanda ake ganin cewa da harkar ta fi samun ci gaba, musamman mako su waɗannan jarumai mata da yanzu haka ba su da wata makoma a cikin wannan tsari da aka yi, wanda ake ganin cewa kamar shi ne zai kawo ci gaba, alhalin kuma ba hakan ba ne a faɗansu. A cikin jaruman matan sun haɗa da. To sai dai mutane suna ta yin tambayoyi a bisa menene dalilin da ya sa su kansu waɗannan jarumai mata babu su a cikin waɗannan fina-finai masu dogon zango. Lalle babu shakka waɗannan tambayoyi sun daɗe suna yi wa zuciyoyinsu, yayin da hakan kuma ya fara fitowa fili, yayin da suke yin tambayoyi a duk inda suka ga jaruma Jamila Umar Nagudu a fejikanta na sada zumunta, musamman ma kuwa dandalin TikTok ko kuma dandalin Instagram. Sukan yi mata comment da ma abin da ya shafi hakan da ma abin da bai shafe shi ba. Menene yasa muka ga a matsayinki na babbar jaruma kuma tsohuwa a cikin masana'antar Kannywood kin kwanta dama, wanda ake ganin yanzu duk a wa'annan fina-finai babu ki? Wanda Jamila Umar Nagudu har yanzu ba mu tsinci wata kwakwara amsa da ta fara bayarwa ba a dangane da wannan lamari. Sai dai mutane suna cewa kamar tsarin da aka kawo ne a cikin wa'annan fina-finai bai daidai da tsarin rayuwarta ba. To amma dai tunda ba mu ji daga bakinta ba, ba mu da wani ta cewa a dangane da abin da yake faruwa din. Sai dai kuma ita ma jaruma Hauwa Waraka mun hango cewa a irin waɗannan fina-finai ƙwarai da gaske ba ta samu wani masauki wanda ake ganin cewa ta samu gindin zama da ta fara fitowa a ciki ba. Wanda yanayin hakan har ya sa masoyanta suka fara jin haushi a bisa wannan abubuwa da suke faruwa na wajen ganin cewa ta yi ko in kula da su masoyan nata, yayin da ta ki fitowa a kofin guda ɗaya, ballantana su alfahari su ma jarumarsu akwai ta a cikin wancan fim ɗin, don haka za su je su fara kallo domin abin ya ɗebe masu kewa, tunda akwai wacce suke so a ciki. Kowa ya san cewa jaruma Hauwa Waraka jaruma ce wacce ta gajiya ta gaiwa a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda an daɗe ana harkar fina-finai da ita, wanda kuma ba ita kaɗai ce yanzu haka ba a hango a cikin wannan masana'anta ta Kannywood ba tana ci gaba da yin harkar fina-finan. Sai dai kuma har yanzu suna cikin masana'antar ta Kannywood, to amma ba za a ga babu ruwansu da waɗannan fina-finai da ake yi. Duba da cewa tunda ake yin waɗannan series series, akalla muna da series sun fi guda 200, wanda kuma har yanzu ba a samu wata guda ɗaya a cikinsu ta bugi ƙirji ta fito ba, wanda muke ganin cewa kuma masoyansu suna fama da tambayar menene makasudin abin da ya sa hakan. Za mu so mu ji daga bakin ɗaya daga cikinsu don ganin cewa kuma masoyanmu masu sauraron mu na yau da kullum mun sanar da ku. Musamman mako idan mun dawo daga ɓangaren maza na cikin masana'antar ta Kannywood, idan muka ɗau Sarki Ali Nuhu, za mu ga jarumi ne wanda ya daɗe a cikin masana'antar Kannywood ɗin, wanda kuma shi kanshi yanzu haka yana cikin waɗannan shirin masu dogon zango, wanda kuma idan ma ka ce za ka irga irin fina-finan da yake fitowa a cikin waɗannan masu dogon zango ɗin, wato series, lalle babu shakka za ka bawa kanka wuya ne, duba da cewa yana fitowa a fina-finai da dama, wanda kuma ko da fitowa zai yi sin ɗaya sin biyu kaga an kashe shi, to babu shakka da ya fito kuma an san da shi. Musamman ma kuwa fim ɗin yanzu da ya shahara, za a ga shi ma akwai jarumin Sarki Ali Nuhu a ciki, wato Izzar So, wanda kuma daga bisani ya zo ya bugi ƙirji shi ma ya fara yin nashi, wanda yake shi ma mai dogon zangon ne, series ne kuma, wato Alaƙa. Lalle babu shakka jarumi Ali Nuhu mutane da dama za su iya yin koyi da halinsa, duba da cewa duk inda rawa ta canza, duk inda kiɗa ya sanja, to ita ma rawa ta sanja. Yayin da kiɗa ya sanja, shi ma jarumi Ali Nuhu haka zalika ya sanja takon rawarsa a dangane da waɗannan fina-finai da ake yi masu dogon zango na yanzu, yayin da ya kasance shi ma ɗaya daga cikin jarumai wanda kuma muke hangowa yana taka rawar ganin da ba kowane jarumi ne yake iya taka rawar ganin ba. Su jarumi Adam A. Zango kuwa, idan kayo ta ɓangaren su ma za ka ga suna cikin waɗannan fina-finai masu dogon zango. Su dai kuma idan kayo ƙasa-ƙasa ɓangaren su Mumu Ɓangaren Sadiq Sani Sadiq, za a ga cewa su ma ba sa ɗaya daga cikin waɗanda suke fitowa a waɗannan fina-finai. To muna ganin cewa waɗannan ba komai ne yasa suka daina fitowa a waɗannan fina-finai ba sai don samun madafa da suka yi, kamar yadda Muhammad na Labari Na fece ba cikin shirin Labari Na ɗin, duba da cewa ya samu ɓullalliyar hanya. Ita ma dai wannan ɗin ɓullalliyar hanya ce, amma yana ganin ya samu madafa wacce ta fita wannan ne. Sadiq Sani Sadiq za mu hango cewa lallai babu shakka shi ma ya samu dama fiye da da, shi yasa muke ganin cewa ya ajiye fim ɗin. Shi ma Momo kuma ina ganin akwai wani abu da ya taka. Kowanne idan ka kalla daga cikin su, musamman su ma jarumai matan, za a ga cewa akwai wani promoting da suka ga sun cimma, shi yasa ma har suka ga ya kamata a ce sun ajiye wannan harka ta fim. To amma dai bamu ji daga bakin su ba, amma za mu yi ƙoƙari wajen ganin cewa mun ji daga bakin su, wajen ganin cewa kuma mun sanar da ku masu sauraron mu ne da kullum, duba da irin tambayoyin da kuke yi a bisa cewa ina suke. Wannan tasha ta mai inganci MDTV Hausa a bar alfaharin ku ce. Comment ɗinku da subscribers ɗinku suna ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran wa'inda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum. MDTV Hausa ta ku ce.